Zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Mun samu aya nawa? Tilka asharatu kamila.
عشرة
Annabi Muhammad, da mu da shi wa fi sanin Allah? Ga hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani yana so zai yanta kuyangarsa, an ce fata hariru rakabatin mu'mina, sai ya zo da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina so ka mata jarabawa, ka gane mun mai imani ce ko ba mai imani ba ce, domin in yanta ta. Annabi sai ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce fi sama'i, a sama. Ni wane ne kai? Annabin Allah ne. Annabi ya ce itik hafa innaha mu'mina, je ka yanta ta, wannan mu'mina ce, ta san inda Allah yake. Kenan wannan hadisin ya faɗa mana Allah a ina yake. Kai dan kokowa ma yan bid'a sanin Allah. Dan kokowa ya ce da muka fara kokowa da nai sama sama da shi, sai da na gwada wa Allah sannan. Kenan dan kokowa ya san inda Allah yake ko bai san inda Allah yake ba? Kun sai da dan bid'a zai baka haushi, wallahi tururuwa ma ta fi shi sanin Allah. Je karanta hadisin roƙon ruwan Annabi Suleiman. Kharaja Sulaimanu alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha ra'ifatan qawa'imaha ila sama taqulu ya rabbi ya rabb inna khalqun min khalqi laysa lana gina an suqiya. Faqala Sulaimanu alaihi salam irji'u faqad suqitum bi da'wati ghayrikum. Roƙon ruwa zai tafi, ya samu tururuwa a kwance, ta daga kafafunta sama da 'yan hannuwanta, tana ya Ubangiji, mu ma halitta ne daga halittunka, in babu ruwa mu ma mutuwa za mu yi, ya Allah. Tururuwa ta san inda ubangijin ta yake, ta daga zuwa sama.
Allahu akbar.
Kenan aqidar dan bid'a shine Allah yana ko ina, amma inda zai baka haushi, in ka ce yana cikin shadda, sai ce a banda shadda. Ita shadda tana cikin ko ina ko ba ta cikin ko ina? Wai me hujjarsa? Wai in ka ce Allah yana sama, ka masa makani, ka masa wuri. Ita ko ina wuri ce ko ba wuri ba ce? Kenan an gudu ba a ba. Wai fa amma ranar maulidi, saboda rashin hankali kuma zai zo yana karanta wa mutane hadisin Isra'i, ya ce shi sayyidina Rasulullahi aka turo Jibrilu da Buraka, aka ɗauki Annabi, aka je sama ta ɗaya, aka kwambasa, aka ce wane ne? Jibrilu ne tare da wa? Tare da Muhammadu. An yi aika zuwa gare shi, an yi aika, sai aka buɗe, suka wuce sama ta biyu, suka samu Annabi waye, suka wuce sama ta uku, har sama ta bakwai, har ina. Jibrilu ya ce to ni na iso nan gurin, ba zan iya wucewa wajen Ubangiji ba, iya position ɗina kenan, kai sai ka karisa kai kadai. Ya karisa, aka ba shi salloli guda 50, ya sauko ya samu Annabi Musa a sama ta kaza. Annabi Musa ya ce a sun yawa, jama'a ta sun gagara, je ka roƙa wa jama'a ka sauƙi. Ya sake komawa sama, aka rage biyar. Ya dawo, Annabi Musa ya ce koma a ƙara ragewa. Ya ƙara komawa sama, aka rage biyar. Ya dawo ya ce koma, ya koma, ya dawo ya koma, ya dawo ya koma sama, ya dawo ya koma sama, aka ya ƙara komawa sama. Wani sai ya gama karanta wani hadisin kuma sai ya ce ba mu yadda Allah yana sama ba.
Allahu akbar.
Kun san dalilin da yasa ba za su taɓa yadda Allah yana sama ba? Saboda sun yi wa muridansu ƙarya suna ganin Allah. To in muridansu sun gane Allah yana sama, shehu ya ce ya ga Allah, sai muridi ya ce kwala shi ya ce sai ka nuna mun zinta da hau ka je ka gano shi.
Allahu akbar.
An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wannan ita ce aqidar mu kan Ubangiji. Sannan maganar cewa Allah yana da hannu, wane ne ya ce Allah yana da hannu? Mu muka faɗa ko Allah ne ya faɗa? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin.
بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Allah madaukin sarki ya ce yadullahi, hannun Allah, fawqa aydihim, saman hannayensu. Dan bidiya ya zo cewa ba za a ce hannun Allah ba. Yadullahi, kudurar Allah, fawqa aydihim, tana sama kudurarsu. In aka ce Allah yana da hannu, ai an kamanta Allah da mutum. Shi mutum ne bai da kudura? Da kake da ka fassara da yadullahi kace qudratullahi, kudurar Allah. Shi ma mutum yana da kudura ko bai da kudura? Ba ku an samu ba. Allah ramma kusan mu Ahlus suna ba mu kwamo sai da zakara. Je ga suratul Baqara dan ta fi kowace sura tsayi. Yace la junaha alaikum in dallaqatumun nisa ma lam tamassuhunna aw
إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن
aw tufridu lahunna fariida.
أو تعرضوا لهن فريضة.
Wa matti'uhunna.
ومتعوهن على ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Kazo. A ta ma iso, ya isa ka ba ma sai ka kai ƙarshe ba da. Allah ya ce wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, alal musi qadaruhu, mai kuɗi gwargwadon kudurarsa, wa alal musir qadaruhu, muqtir qadaruhu, talaka shi ma gwargwadon kudurarsa. Kenan mutum yana da kudura ko bai da kudura? To da kake fassara aya yadda Allah ya faɗa, yadullahi, kace qudratullahi, to kudurar ma dan adam yana da ita. Ka san me ya jawo maka kace ba za ka fassara da hannu ba? Munafikin Allah, abin da ya jawo maka shine ka siffanta hannun Allah irin na mutum ne, shi yasa ka canja. Da ka yadda hannun Allah shi kaɗai ya san yadda hannun yake, da kana da matsala? Yanzu kana da hannu ko baka da hannu? Kofa tana da hannu ko bata da hannu? Hannun ƙofa irin naka ne? Kana da kafa ko baka da kafa? Mota na da kafa ko bata da kafa? Irin taka ce? Kana da ido ko baka da ido? Mota na da ido ko bata da ido? Idon mota irin idon ka ne?
Allahu Akbar.
To sannan idan ka ce Allah in ya siffanta kansa da siffa ko ya kira kansa da suna, za ka kore saboda kawai hujjarka kar ya daidai da Allah ya siffanta ɗan adam, ɗan adam na da wannan siffar ko yana da wannan sunan. Qur'ani kusan gaba ɗayansa sai ka shafe shi. Allah ya kira kansa da alhayyu, haka ne? Allah rama ba ba yadda Allah ya kira kansa da alhayyu. Ai baka isa ba sai ka kawo. To bari baka dake, huwa alhayyu la ilaha illa hu.
هو الحي لا إله إلا هو.
Ya isa. Alhayyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ya isa. Wa tawakkal ala alhayy.
وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Ya isa. Duk wayannan alhayyu alhayyu sunan waye ne? Kenan Allah shine me? Alhayyu ko? To ga wani alhayyun ba Allah ba, sai ga wanda zaka share. Yukhrijul hayya min almayyit.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي.
Allah ya ce yana fitar da alhayyu daga almayyitu, yana fitar da almayyitu daga alhayyu. Wannan alhayyun Allah ne? Wane ne wannan alhayyu? Ni ma ina ciki, kai ma kana ciki, agwagwa, kaza, tinkiya, talatalo, duk sun shiga. To wane za a share? Allah ya kira kansa da sami'an basira, ya ce inna Allah kana.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Wane ne sami'an basira a cikin wannan ayar? To ga wani sami'an basiran ba Allah ba. In hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu
نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Wane ne sami'an basira a cikin wannan ayar? Ha. Allah ya kira kansa da al-azizu, ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa.
الذي لا إله إلا هو الملك القدوس.
To dakata da kace almaliku nan, tsaya a wurin. Wane ne almaliku a cikin wannan ayar? To ga wani almalikun ba Allah ba. Wa qala almaliku utuni bihi
وقال الملك ائتوني به أستخلصه
Ga wani malikun can ba Allah ba. Amma safinatu fa kana limasakin ya'maluna fil bahri.
السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ سفينة.
Kullu safinatin gasba dan samari. Wannan malikun da wannan malikun Allah ne ko dan adam ne? To wanne za mu share, wanne za mu bari saboda kan dan adam ya kama da Allah? Kace al-malikul quddus salamul mu'min. Wane ne al-mu'minu a cikin wannan aya? Ban ji ba. To ga wani mu'minu din ba Allah ba. Eh? Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون.
Ya isa. Wannan rajulun mu'minun, rajulun mu'minun, wancan kuma mu'minu Allah, wannan rajulun mu'minun. Kai, ga wani mu'minu na har yanzu. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا.
Ya isa. Wannan mu'minin shi ma Allah ne? Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaymin al-aziz. Wane ne al-aziz a cikin wannan ayar? Ga wani azizu ba Allah ba. Qalat imra'atul azizi.
وقالت امرأة العزيز.
Wannan imra'atul azizi mata Allah kenan? Matar wa? Allah yana da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina masa ya rama.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
To ashe wannan azizun ba Allah ba ne, domin shi Allah bai da mata.
Aljabbarul mutakabbir. Wane ne aljabbarul mutakabbir anan? Allah shine aljabbaru, shine almutakabbiru. To ga wani aljabbaru almutakabbiru, shi ko ba Allah ba. Kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Wane ne mutakabbir jabbar a cikin wannan aya? To ban gane ba. Allah ya izala yana dariya sai ka ce mutum abubuwa nan mutum yake kuma Allah ya ce yana yi shi ma. Mutum yana yadda ko baya yin yadda? Allah yana yi ko bai? Radiyallahu anhu.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ya isa. Radiyallahu nan gurin Allah ne arrida, wa radu anhu nan kuma bayi ne suka yi arrida. To wanne za mu share? Kaman kai da innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا.
Aha, wa akidu.
وأكيد كيدا.
Kaidi na farko kafirai suka yi, kaidi na biyu waye? Innal munafiqina yukadi'una la.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Na'am, khida na farko, mukada ta farko waye? Bayan bi munafikai. Ta biyu fa? Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله.
Makaru na farko waye? Makaru na biyu waye? Kaman ba da labari, wa iza sarra nabiyyu ila ba'd azwajihi
أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Falamma nabba'at bihi.
فلما نبأت به وأظهره عليه.
To nan matar Annabi ce ta yi. To mu je gaba.
عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Falamma nabba'aha bihi.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
To nan kuma Annabi ne ya labari. To shi ma Allah yana yi ko bai?
قال نبأني
Alimul khabir. Wane ne alimul khabir a cikin wannan ayar? Wato shi dan bid'a ba taba ganin gigi ta ce kamar dan bid'a. Kaga dan bid'a kai zaka yi cewa Allah ɗaya muke bauta. Wa ya gaya maka bauta Allah ɗaya kuke tare da shi? Wa ya faɗa maka Allah da kake bauta da kai imani da shi, shi dan bid'a ke bautawa? Dan bid'a imani sa dangane da Ubangiji karkataccen imani ne. Wallahi dan bid'a shehunsa ya yi Allah fawa. Ƙarya nake?
Ba shakka.
Ai ga waƙoƙin su suna ta yi a Najeriya. Da da larabci ne, littattafan larabci mun fasara sai a ce ƙarya muke. Da Allah ya kama mana su, almajiran su ba su yi larabci ba sai suka rinka yi da Hausa. Ƙarya nake? Akwai wanda ya zo ya tashi waƙar ta ci ta gyare barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare barhama ne wallahi ne ba shi da ubangijin ku ba ana rama sai mu bi. Yanzu ne ya yarda da Allah. Ana cikin wannan bata kare ba sai suka sake ɓaro wata. Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalidi wa lam yulad. Kun ji Shehu Barhama. Wai Shehu Barhama shine Allahu la ilaha illallah, shine lam yalid wa lam yulad. Yanzu kai ma haka kai imani? Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da zani yau Shehu kai ka sanya ni, Shehu kai ka ƙaga halittar cikin jikina ni, Shehu kai ka hurar rai don in gane kai ɗai ne. Shi yanzu wa ya halice shi? Wa ya hura masa rai? Abin bauta ku ɗaya tare da shi. Oh, duk mu haɗu a tafiya haka. Wato memory naka virus ya yi corrupting din shi, akwai buƙatar ka. Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan, in ka so su zan mata Shehu kai kake wannan, in ka so zaman su maza tun azal kake wannan, ko ku yarda ko ma ku ƙi, da da yanzu duk shi ne. Wai mata ka ta haihu Shehu ne. Yanzu ka je Najeriya hauka, kullum sai ka ji Inyasi ya bayyana ɗakin wata mata. Wai ko sai wata mata da ce wai ga Inyasi a cikin bangon ɗakin ta. Sai a zo a taro ana bada naira 500 500 ana shiga ana addu'a. Gari kaza ɗakin wata mata. Ko shi bai bayyana a masallaci sai ɗakin mata mutane. Ran da mun je wa'azi da shugaba wani gari Keffi a jihar Nasarawa, nan ma shehun ya bayyana. Na ce to Allah ya taimake shi ba ɗakin matata shigo ba. Billahi da zidirin ne kuskure shigo ɗakin matata, one blow saboda.
Dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama nake so, domin shi ne halittan, shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba. Wai Barhama ne halicce shi. Lalle maganar mai zancen fai ba ta tabbata, domin duk bauta in ba shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Wai duk bauta in ba shehu kai ba, za ka haye ba. Muna nan sai ga wata waƙa ta fito, ita ta fi kowace hauka: Baba uban Allah Iyasi, Baba uban Allah Iyasi.
Allahu Akbar.
Baba uban wa? Ka ku ce Allahu Akbar. Ni na san ba dukan kuka taba jin wannan ba, ko? Ko duka kun taba ji? Akwai wanda ba su taba ji ba. To ga sabo wacce ta fito wannan sati da ya wuce. Kun san dan bid'a yana cewa duk abin da aka faɗan nan ba gaskiya ba ne.
Haka ne, wannan suna faɗi.
Afuwan, afuwan ya Barhama, mulkin da ka ba wa Ubangiji ya kasa mulkin duniya, amma neman tuba yake.
Kafirci ne.
Kun ji me yake faɗa? Wai Allah ya kasa mulkin duniya, dama Barhama ne sa shi. Bari ku ji.
Ina da wani nan.
Banda tsiya ta Ubangiji. Wai abin da yake faɗa, wai in banda tsiya ta Ubangiji, maimakon ya ce maka ya gaji ba zai iya mulkin duniya ba da ka bashi kai Barhama, wai sai ga Allah yana wani rangaji saboda ya gaji da mulkin zai faɗi. Kun san me ke faruwa? Wannan ba don kafa hujja ba, sauraron ma yana iya kai mutum waje. Kaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji an kira shi zai ce Inyas Allah ne, kai Inyas ya wuce Allah ma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mashi rabbana, shi Barhama ya wuce rabbana. Wai ya ce wai ƙarshe Allah ka ce masa rabbana. Wai ƙarshe wai Allah ka ce masa rabbana. To shi Inyas ya wuce rabbana. Ya ce kai wane ne rabbana? Ai shi rabbana a wajen Inyas bawa yake. Wai shi Allah a wajen Inyas me yake? Bawa yake. Wannan shine kallon da 'yan bidiya ke yi wa Allah. Yadda suka ɗauki Allah kenan. Kai ko kana nan kana cewa ai duk Allah ɗaya muke bauta. Wa ya gaya maka? In dai saba da kai. To bari mu bar aqida su akan Allah. Me aqida su akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shi dan bid'a a aqida shi abin da ake so kai ka so Annabi. Ka so wa? Amma koyi da Annabi bai cikin ajandar shi. An turo Annabi ne dan ka so shi, ba dan kai koyi da shi ba. Wanda ita ce aqidar waɗanda ba musulmi ba akan wa? Akan abin da suke bautawa. Shi yasa duk maganar da zai faɗa maka san Annabi a ina? A baki, amma wajen aiki ya yi koyi da Annabi? Ba zancen koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko sahu ba za su iya haɗawa masallaci ba. Duk sunnar da ka kawo ta Annabi ba za su iya aiki da ita ba. Amma da kai magana sai mu ne Muhammadawa masoya manzo, Muhammadawa masoya manzo, magana Muhammadawa masoya manzo. Shi yasa zaka ga tabargazar da ake a maulidi yanzu ta wuce hankali. Duk duniya babu wanda ba dan bid'an da bai san cewa maulidin bai da asali a musulunci ba. Dan mun zagaye Afirka gaba ɗaya mun tambayi malaman su hujja sun gagara kawowa. Idan wannan ya ɗan kwakwalo ya kwakwalo da an yi bayani sai hujja ta warge shi. To ba wannan ba, A aƙidarsu shehunansu suna gaba da annabi. A mamaki kake yi? Ɗauki aƙidar 'yan Tijjaniya, ɗauko littafin da ake cewa Yaƙutatul Farida. Littafi ne da aka ambaci karamomin Shehu Tijjani a ciki. A ciki me suke faɗa? Suka ce, wa yushibuhu al-ithnaini ma'a yawmi jumu'atin wa ma'ahu min al-amlaki sittatu sab'a iddatu sab'ati likatbi asami man yarahu bi ruqatin wa innahu min ahli al-jinani bi ru'yati بغير حساب والإقاب فهذه جرت بواسطة لكل خليفة. Wai suka ce wa yusibhul isnaini ma'a yawmi jumu'atin, duk ranar Litinin da ranar Juma'a to annabi zai riƙe yau Shehu Tijjani rakiya. Dala da ƙarami da babba, babba ke rakawa ko ƙarami? Kenan da shi da annabi waye senior? Wai ran Litinin da ranar Alhamis duk inda Tijjani ke tafiya annabi yana bin shi a baya. Idan ka duba littafin da ake cewa Ad-Durratul Kharida, sharhi ne na wannan na Yaqutatul Farida. A cikin sharhin sai ya ce tun fudowa alfijir har faduwar rana. Kun gane karatu? Sai aka ce wa ma'ahu, tare da shehu, tare da annabi masu yau Shehu Tijjani rakiya, minal amlaki iddatu sab'ati, akwai mala'iku guda bakwai suke taya annabi yi wa Shehu Tijjani rakiya. Kenan Shehu Tijjani yana gaba, bayansa kuma annabi da mala'iku guda nawa? Bakwai suna masa rakiya. Me aikin annabi da mala'iku? Likatbi asami man yarahu bi ruqatin. Aikin su shine su rinka dubawa su ga waye ga Shehu Tijjani. Da ka gan shi za su rubuta sunanka a jikin wata takarda ta zinari. Shine likatbi asami man yarahu bi ruqatin. Me yasa duk wanda ya ga Shehu Tijjani ranar Litinin ko ranar Juma'a za a rubuta sunansa a takardar zinari? Suka ce fa innahu min ahlil jannati min bi ru'yati. Saboda in ka ga Shehu Tijjani ran Juma'a ko ran Litinin, automatic ka zama dan aljanna. Shi yasa annabi da mala'iku bakwai ke wannan aiki. A nan gurin sai mai sharhin Durratul Kharida ya ce duk wanda ya ga Shehu Tijjani ranar Litinin ko ranar Alhamis zai shiga aljanna. Ka gan shi da ido ne, ko ka gan shi a mafarki, ko ka gan shi a hoto, ka zama dan aljanna. Sai ya kawo kissar wani Bayahude. Shehu Tijjani na da tela da ke masa ɗinki, amma telan Bayahude ne. Wannan tela Bayahude sai ya ji 'yan Tijjaniya suna labarin wannan karama ta Shehu Tijjani. Da Tijjani ya kawo masa ɗinki, da Bayahude ya gama ta Shehu ta in ka gan shi za ka shiga aljanna, suka ce jarar bi wasilatin li kulli khalifati, ta yi na so duk kalifan Shehu Tijjani daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama in ka gan shi ka zama dan aljanna. Shi yasa Inyas da ya je Najeriya aka taru ya karanta musu diwani, sai yake ce musu a Kano fa, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani yuhibbuni bila tiwani li mahabbatil Muhammadil Adnani. Yace wai wa man yuhibbuni, ya ce da wanda yake sona, wa man yarani, da wanda ya ganni, fi jannatil khuldi, wanda sun zama yan aljanna dawama, duk aljanna za su ci. Yace bila buhutani, ya ce ba fa ƙarya nake ba. To aka maka lawa ya ce ƙarya kake. Dila aka ce ka bi ta nan ba rami, ya ce na ma fasa bin hanyar gaba ɗayanta. Kai ku ce Allahu akbar. A takbir. A takbir. Ɗazu Sheikh Bature na gane da gudunmawa a wannan mimbari, amma na fahimci gudunmawa duka bayan Allah ne masu ƙarfi jigajigai suka yi alkawarin ba da gudunmawa. Idan giwa ta zo da gudu ta samu bishiya ta ture, shi kuma zomo sai dan samu wata tafasa haka, shi ma sai ya ture. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ƙoƙari ba? Yanzu haka da zaka zo ka kwankwashi Sautin Sunna ka ji wasu rikita rikita suke da su kari uba wanda ba a gama biya ba, sai ka samu akwai matsaloli da rikita rikita a ƙasa. Mu da muka rako ka, kamar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, zara rajulun akhan lahu fi qaryatin fa arsala Allah ta'ala ala madrajatihi malakan falamma ata alaihi qala aina turid? Qala azuru akhan li fi hadhihi alqarya. Qala wa hal indaka laka indahu min ni'matin tarubuha? Cikin almajiran da suke musabaka, bayan ya rera Qur'ani kuma ya ce ga sadaka ya kawo a ƙara hadawa da ita. Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara buɗa masa ƙofofin arzikinsa.
قال لا، غير أني أحببته في الله. قال فإني رسول الله إليك بأن الله أحبك كما أحببته فيه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya tashi zai kai ziyara wani gari, sai Allah ya sa wani mala'ika ya tare shi. Ɗazu malam ya karanta mana wannan hadisi. Mala'ika ya ce, ina zaka ce? Ya ce gari kaza zan je. Me zaka waye? Ce wani zan kai wa ziyara. Mala'ika ya ce gaisuwa da roƙon iri ko gaisuwa kawai? Ya ce ba abin da nake nema sai saboda ina ƙaunar shi dan Allah. Sai mala'ika ya ce to ni ma ɗan aikan Allah ne, ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ya ce in zo in sanar da kai yadda ka ƙaunaci wannan mutum dan Allah har za ka kai masa ziyara, kai kuma Allah ya ƙaunace ka saboda wannan. Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka yafi ma daɗi fiye da ce ya baka aljanna, saboda aljanna ɗaya ne daga abubuwa masu yawa da Allah yake ba masoyansa. Da ku da muka kawo muku ziyara, da mu da muka zo, Allah muka sarki ya sa duka aljanna ta zama musu wannan ranar kiyama. Daga yanzu za su riƙa ta ɗauke.